Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 35. Da inda inda ta ce masa hoton babanmu ne da agogonsa, tsaye yana kallon cikin ƙwayar idanunta a ƙoƙarinsa na son gano gaskiyarta. Don Allah ka kai ni, ta sake masa magiya tana cewa. Ɗauke kansa ya tare da ta da motar sashe guda na ransa na tabbatar masa da bata da wayo da wayewar kanta da za ta iya masa ƙarya. San alamunta bai yi kama da na wacce za ta iya lankwasa zance ta sauya masa launi ba. A daidai ƙofar shagon ya tsaida motar ƙarƙashin umarninta da ta ce masa nan ne shagon. A ƙaramin farin ciki mai shagon ya ba da ganin ya kakan cikin ƙoshin lafiya. Ya ɗora da tambayar ta Falmata domin labari ya isar masa na abin da ya same ta. Ya kuma ga shaidar jini a bakin shagon sawa shegaran ranar da abin ya faru. Ya shiga damuwa sosai ta yanda yake ganin har da rashin taimakawarsa da ya sa suka afka ma masifa. Ga yanda suka samu labarin Falmata ta riga ta mutu, hakan ne ma ya sa bai koje neman su asibitin ba. Bayan gaisuwa tare da jajantawa ya kakan, ta buƙaci ya bata jakar bakwan sunan kuwa ya fiddo mata da su suna nan yadda suka bar su. A cewarsa ya yi niyyar ci gaba da ajiyar su ne domin ya san za ta dawo ɗauka. Nan dai suka rabu suna mutunta juna. Daga yanzu ba za ku sake dawowa bakin kasuwa da sunan zaman kanku ba. Idan kanwarki ta samu sauƙi, zan tafi da ku gidanmu ku zauna tare da su Rahima har zuwa. Sai kuma ya shiru gami da juyowa ya dibe ta. Ta natsu tana sauraron sa, mai da dubansa yayi ga tukin da yake yi kafin ya jefa mata tambaya, ko ba za ku bi ni gidanmu ba? Da sauri ta ɗago kanta, ita kuwa da daman kullum da tunanin inda za su samu mafaka bayan barin su asibiti take kwana take tashi. Ta yaya za ta ce ba za su bi su ba? To ina za su da ya wuce inda zai kai su? Babu. Za mu bi ka, yaya dokta, kuma mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, ya baku abin da kuke so duniya da lahira. Yanda ka taimaka mana, kai ma Allah ya ɗaukaka ka. Sosai kalamanta suka burge shi tare da daɗaɗa masa rai. A yanda yake mata ganin bagidajiya, bai taɓa zaton ta iya kalamai masu natsuwa haka ba. Da murmushi a fuskarsa ya amsa a bayyane da amin Nuri. Bayan sati 2 Falmata ta warke ras kamar ba ita ake ba kamar ba ita ba. Aka sallame ta daga gadon asibiti ba a yau din ba. Ta yi yar kiba bulbul, fatar ta mai ɗan haske ta sake washewa fes da ita cikin jar doguwar rigar da yayi dokta ya saya mata. Kafafunta sanye cikin sabon farin silifa ɗan Madina, ta ɗora ɗan baƙin hijabinta a kanta. Duk wani abin da take kafin a ba mutum sallama daga gadon asibiti, Dr. Hamza ya gama yi, inda likitoci da suka buƙaci ta dawo bayan sati 6 su sake duba ta. Rahima ita ta taya su suka harhaɗa 'yan kayansu domin tafiya da su gida. Sai dai da zuwan Dr. Hamza ya ce duk su ba da bokitayen zuwa buta, tabarma da sauran tarkacen kayan ciye-ciyen da ba su riga sun cinye ba ga marasa lafiyan da ba a riga an sallame su ba masu ƙaramin ƙarfi. Daga su sai ɗan ƙaramin akwatin da Rahiman ta basu wanda suka juye duk 'yan kayansu a ciki suka fito zuwa jikin motarsa da ya ce su tsumaye shi a wurin. Bai ɗauki lokaci ba ya zo ya buɗe motar ya musu izinin shiga. Ya kaka da Falmata suna mazaunin baya yayin da ƙanwarsa take daga gefensa. Sannan ya tada motar suna masu barin haraba asibitin. Kai tsaye wuce da su shagon telan da yake yi wa Rahima ɗinkunanta da shi Dr. Hamzan ya saya atamfofi, ya diddika da 'yan lesussuka. Ya bata ya ce ta kai wa telan ta ya ɗinke su ya kaka ya ɗinka su ya kakan kowancen su shiga takwas takwas. Telan ne ya buƙaci a kawo su ya gwada su domin gujewa kuskure. Da Rahima ya haɗa su ya ce su shiga a gwada su, ya kuma faɗa musu ranar da za a zo ɗaukar ɗinkin saboda ya riga ya biya kuɗinsa, kuɗin ɗinkin baki ɗaya. Har sun fara taku ya kira ta, Rahima, Ki sake jaddadawa telan karfa ya yi musu ƙaramin ɗinki. Ita babbar ma kawai duk ya yi mata dogayen riguna buɗaɗɗu. To, ta amsa masa. Ba a ɗauki lokaci ba suka fito daga shagon. Rahima sai faman dariya take tana tsokanar Falmata. Fatima da kuɗi gogaggun mata suke zuwa a maida musu fasalin jikinsu irin naki. Kin ganki kuwa kamar wata Kim Kardashian. Ta ƙarasa zancen da dariya. Da murmushi akan fuskar su suka haɗa baki wurin tambayar ta wace ce kuma Kim Kardashian. Wata celeb ce, ta amsa musu tana ƙara ƙarfin dariyarta jin yadda suka kira sunan a hargitse. Yana daga cikin mota yake hango fararen haƙoranta tana dariya. Tsawonta da takun ƙafarta yana daga cikin abin da yake daɗa jan hankalinsa a kanta. Duk da cewa yanzu da cikin ya shige watansa na 5 ya fara bayyanuwa da ya sa tafiya ta fara sauyawa zuwa irin ta masu ciki. Shi ma tsintar kansa yana mai murmusawa a saboda ganin fara'arta. Ƙwarai ya fuskance ta, ita ma'abuciyar murmushi da haƙora ce. Kusan koyaushe fuskarta da hasken murmushi ƙwarai ta dace da sunan da zuciyarsa ta raɗa mata, wato Nuri. Daga nan hanyar gida ya ɗauka. Suna isa suka firfito daga motar inda ya kaka take bin illahirin gidan da kallon bakunta. Ku zo mu je ku fara gaishe da babanmu. Suka tsinkayi muryarsa bayan ya kulle motar. Shi ya shige gaba suka doshi kyakkyawan ginin da yake tsaye a setin su. A bakin ƙofa ya ce su tsaya ya shiga ya sanar da shi tukun. Nan suka tsaya duk su ukun har da Rahima. Bai jima ba ya musu izini suka shigo yana daga ciki. Tsayawa suka yi daga baya har sai da Rahiman ta fara shiga sannan suka bi bayanta hannuwansu a sarƙe. Babban falo ne tafkeke, don haka suna shiga biyu suna taku biyu suka yi tako biyu suka yi a kaka ta durƙusa bisa kafet ɗin da yake male-male a ɗakin tana mai fuskantar sa. Fahimtar hakan da Falmata ta yasa ita ma ta zube gwiwa ta a ƙasa. Suna masu gaishe shi. Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Ku shigo, ku shigo mana, kar ku tsaya daga can, ku zo daga nan mana." Ya musu nuni da kusa da shi a ƙasa inda Rahiman ta zauna. Tasowa suka yi suka dawo inda ya nuna musu sannan suka sake gaishe sa kansu a sunkuye. Ya amsa musu fuskarsa a sake yana mai musu kallon tsanaki. "Daga wani gari kuke?" ya tambaye su. "Meran Biri," ya kaka ta amsa masa. "Meran Biri," ya maimaita tambaya yana nazarin sunan. "Ina iyayenku?" Nan ya kaka ta bashi takaitaccen tarihin rayuwarsu. Ya tausaya musu sosai. A ƙarshe ya ce su saki jikinsu, insha Allahu zai kula da rayuwarsu gwargwadon ikon da Allah ya bashi muddin suka tsaya akan gaskiya ɗaya. Ai na ɗa na kowa ne. Daga haka ya ba su umarnin tafiya. Ɗakin da yake gefen na Rahima wanda a da yake rufe babu komai cikin sa sai shimfiɗar kafet. Nan Dr. Hamza ya gyara musu, aka sa musu labule da katifu madaidaita biyu, sai katon wardrobe mai ƙofa shidda, sai fanka da bloom. Akwai ban ɗaki a ciki. Babu laifi ɗakin ya yi kyau musamman a wurin suya kakan da ba su taɓa shiga ɗakin da ya kai hakan ba. Sun kwana ba hakan ba su taɓa shiga ɗakin da ya kai haka sun kwana ba tun da suke, don haka su yau ran su fes za su yi kwanan ƙarƙashin fanka bisa lallausar sabuwar katifa da ta ji sabbin shimfiɗu har da tattausan matasai. Yusuf ne a tsaye kan ɗan wani dutse, waya ce a hannunsa, yana ta faman neman layin Hajiya Umma fiye da minti 20. Amma ya gagara samun ta yau kwanaki 2 kenan rabon da su gaisa da gida. Ya san duk inda take yanzu hankalinta yana gare shi. Duk da ta san cewa a yanayin aikin su akwai haka, wani lokaci suka rasa samun layin wayar sa muddin an ka tura shi wurin da yake da matsalar hanyoyin sadarwa. Kamar da yanda ya faɗi a yanzu wajen da aka matso da su sam babu kyan hanyar sadarwa saboda ya sake nesa sosai da cikin gari, cikin surƙoƙin daji ne da yake gab da bakin bodar da ta raba tsakanin Nijar da Najeriya. Babu mahalukin da ya isa ya san da mutane a gurin sai fa jami'an tsaron ɗan uwansu, sai fa jami'an tsaro 'yan uwansu.
Motsin da ya ji daga ƙasan ɗan dutsen da yake tsaye bisansa, wanda ruwa yake bulbulowa ta tsakankaninsa, ya sanya shi ɗan rankwafawa ya leƙa zuwa ɗan kwarin da ruwan ke bi da yake lulluɓe da bishiyoyi da koren tsirrai shar. Nan ya hango wata barewa tana tsaye akan ‘yarta wacce alamu ya nuna yanzu ta haife ta, domin sai faman lashe ‘yar take yi tana ƙoƙarin ɗago ta ta tsaya bisa ƙafafunta. Mafarkin da yake yi a jere kwanaki 2 mai yanayin kama da halin da ya ga barewar nan ciki shine ya dawo cikin tunaninsa. Kwanaki 2 kenan a jere yake mafarki da wata barewa tare da ƙaramar ‘yarta, maharba sun biyo su, sai faman gudu suke, a sanadin haka yasa uwar ta faɗa a rami, ‘yar kuma ta wuce da matsanancin gudun da ya wuce na ‘yar jaririyar barewa kamar ta. Gabansa ‘yar kyakkyawar barewar take zuwa ta tsaya, shi kuma ya sunkuya ya ɗauke ta zuwa jikinsa tare da juyawa ya fara gudu da ita. Maharban na sake bin sa a ƙoƙarin su na son ganin sun harbe ‘yar barewar daga hannunsa. Tsumu ya yi ya tsirawa barewar idanu yana son samun fassarar mafarkinsa. Ƙarar wayarsa ita ta ja hankalinsa ga barin kallon barewar, ya maida dubansa ga fuskar wayar da fatan ganin kiran daga Hajiya Umma ne. Sunan Tafida ne ke yawo bisa fuskar wayar. Da ‘yar fara'a bisa fuskarsa ya kara waya a kunnensa. Gaisuwa suka yi irin ta aminan junan da suke tsantsar ƙaunar junansu. Daga nan suka ɗora hirarsu akan lamuran da suka shafi aikinsu. Biya Muradi Yusuf ke tambayar Tafida yaya ya ga nambar sa ta Nijar ce maimakon ta Sudan, saboda shi ma watanni 2 da suka wuce an tura su Sudan akan aiki. Ya ba shi amsa da cewa ya gama satuttukan da aka tura sai ya yi har wani ya amshi bakin aikinsa. Nan Biya Muradi Yusuf ya tambayi lafiyar mutanen fada baki ɗaya. A ƙarshe ya nemi da Tafi da ya haɗa shi da Hajiya Umma su gaisa idan ya shiga gidan, saboda ya gagara samun ta a waya kwana 2. Ya ce masa shi ma tun jiya yake gwada layukan na Yusuf, da ƙyar ya samu nasarar samun sa a yanzu. Nan suka tsaya akan zai tafi fada ya kira shi ya haɗa su da Hajiya Umma. Idan kuma har bai same shi ba, zai isar da saƙon gaisuwarsa gare ta tare da mai martaba ga baki ɗaya. Har sun yi sallama ya sake tsinka murya Tafi da inda yake cewa, da farko na yi niyyar ne maka bazata, to amma na gaza haƙurewa. Watanni 2 masu zuwa zan shigo Najeriya bikin Ilyas wanda za a yi cikin babban birnin Najeriya Abuja. Da murna Yusuf yake bayyana farin cikinsa, ya san Ilyas abokin aikin Tafi da ne da suka taɓa aiki tare a Magadisu. Asalinsa ɗan Najeriya ne da ya kasance babban sojan sama. Shi ma zai so halartar bikin Ilyas ɗin ƙwarai da gaske tare da farin cikin haɗuwar da za su yi da amininsa wanda suka kwashe kusan watanni 7 ba sa tare. Sauke wayar yayi daga kunnensa bayan sun yi sallama da Tafida, bai sake bi ta kan barewar nan ba, ya kaɗa kansa ya bar wurin. Kwanakin da suka biyo bayan zaman siya kaka a gidan su Dr. Hamza kwanaki ne mafiya jin daɗi da walwala gare su a baki ɗayan rayuwarsu. Sun gyagije sun yi fes da su tamkar da ɗai ba su taɓa shan wata wahalar rayuwa ba. Dr. Hamza ya yi bajinta sosai ta yanda ya ɗau nauyin duk wasu lamuransu na yau da kullum, babu gajiyawa, babu ƙorafi ko tozarci irin na wasu mutanen. A gefe kuma ya gama shirinsa na sanya su a makarantu, inda ita ya kaka ya yi mata rajista da wata makarantar matan aure ta je kaka dawo boko zalla, za ta fara zuwa bayan ta haihu. Falmata kuma yana fafutukar nema mata wata makarantar makafi mai zaman kanta wanda su a shekara mutane 70 kacal suke ɗauka, suna sa ran za a samu gurbin sanya Falmata a ciki. Amma a halin yanzu su duk biyun ya ɗauka musu wasu malamai biyu mata, ɗayar tana zuwa da rana kamar ƙarfe 12 bayan ta taso daga makarantar islamiyyar da take koyarwa, sai ta zo ta koyar da su karatun addini zuwa ƙarfe 2, zuwa ƙarfe 5 rana. Wance take koyar da su boko kuma za ta iso ƙarfe 3, za ta iso ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 take zuwa Take tafiya gida. Ita Falmata komai da baki take koya mata shi, tana saurara a hankali yanzu tunda ba makarantar su ta makafin aka kai ta ba. Yayin da ita kuma ya kakan ake koya mata har da rubutunta. Kuma babu laifi ƙwarai suna da saurin fahimta, musamman ma Falmata ba a maimaita mata karatu. Daga an faɗi ta haddace sa kenan, gata da baiwa harshe, iya fidda lafazi, sam bata da tsamin baki. Hakan ba ƙaramin farantawa Dr. Hamza yake ba, da alama yaran ba za a sha wahalar sauya musu rayuwa ba. Ta ɓangaren ƙannen sama ba su da wata matsala, Zainab da Hafsa su ne manya kuma sun girme masu sosai. Zainab tana da 25, Hafsa tana da 23. Da haka tsakaninsu da su ya kaka gaisuwa ce kawai, bayan haka ko kula sabgar su ba sa yi. Ba su ma cika zaman gidan ba, domin a halin yanzu ma shirye-shiryen bikin Zainab ɗin ake yi nan da sati 3 idan inda za ta auri wani babban sojan sama. Ita kuwa Hafsa boko ya yi zafi domin yanzu ne take matakin ƙarshe a jami'a, ga kuma taya 'yar uwarta shirye-shiryen bikin da suke yi. Tunda ba uwa ce da su a kusa ba, kusan su biyun suke duk wasu tsare-tsaren su na 'yan mata, sai kuma ƙannan mahaifinsu uku mata da su kuma suke gudanar da sauran lamuran da ya kamata iyaye matan su yi. Don haka daga su sai Rahima da ta zama ƙawarsu, su duka biyun suke gudanar da lamuransu domin ta biye musu sosai, tana kwasar duk wasu gidadancinsu da ƙauyancinsu da suke yi samfur-samfur, kuma daidai gwargwado tana iyakar yinta wurin wayar musu da kai a duk lokacin da suka yi wata katobarar. A halin yanzu sun samu kusan watanni 2 kenan a gidan. Kamar kullum bayan dawowarsa daga aikinsa da ya wuni yana yi, ya shigo ɓangarensa bayan ya baro ɓangaren baba, inda ya daɗe suna tattaunawa. Mafi yawa muhawarar tasu akan sha'anin auren Zainab ɗin ne. Suna tsare-tsaren yadda komai zai tafi cikin tsari mai kyau. Sai kuma a ƙarshe, kamar koyaushe idan suka yi zama irin wannan, sai Hamzan ya shigo da batun mahaifiyarsu ko da a fakaice ne. A yau ma nema ya yi da mahaifin nasu ya amince a sanyo ta cikin lamuran bikin Zainab ɗin, kasancewarta babbar ɗiyarta ce mace da a karon farko za a auren. A wannan lokacin fiye da lokutan baya ya ga ɓacin ran baban nasu, inda ya rufe ido ya yi ta faɗa. A ƙarshe ya ce kar Hamza ya sake sako mahaifiyarsu cikin lamuran bikin Zainab. Shine mahaifinsu, shi Allah ya ɗora ma alhakin aurar da 'ya'yansa, ba wata can daban ba wacce ta zaɓi rayuwar kwararo akan zaman aure. Idanunsa tab da hawaye ya baro sashen yana jin zuciyarsa na ƙara bunƙasa girman laifinta. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga, ya wanka gami da ɗauro alwalar sallar magariba da ta gabato. Ya zura jallabiyarsa tare da sanya ɗan silifa, ya rufe sashen nasa, ya nufi cikin gidan. Hannunsa riƙe da wata ledar da ya biya ya ɗauko a mota mai tambarin downtown tare da wata baƙar ledar. A zaune ya tadda su suna sake biya karatunsu da malamarsu ta boko ta yi musu yanzu ta tafi. Rahima na yi musu gyaran 'yan ƙananan kalmomin English da ma'anoninsu da aka fara koya musu bayan sun gama haddace alphabet. Cikin idanu ya kaka ta fara jefa kallonsa lokacin da ya ƙaraso cikin falon. Da sauri Rahiman ta miƙe gami da karɓar ledar hannunsa, suna masu haɗa baki su uku wurin yi masa barka da shigowa tare da gaishe sa. Yana daga tsaye ya ɗaura agogon da ya zaro daga aljihun wandonsa yake amsa gaisuwar tasu. "Da fatan suna muku karatun yadda kuke ganewa ko?" Ya tambaye su yana mai nacewa kallon fuskarta. A tare suka haɗa baki su biyun wurin amsa masa, "Muna ganewa sosai yaya dokta." "To madalla, a ci gaba da dagewa. Babu dai wata matsala ko?" "Babu matsala komai yaya, babu matsala komai yaya, mun gode ƙwarai." Daga haka ya fice jin an fara kiran sallah. Da zumuɗinsu suka buɗe ledar da ya kawo musu, duk da sun riga sun san abin da yake ciki. Ilai kuwa shawarma ce naɗi biyar, kowacensu ta ɗau ɗaya, suna murna. Ɗaya ledar kuwa agwaluma ce manya-manya nunannu har cikin ledar. Ai kuwa ya kaka tana ganin agwalumar ta ajiye kunshin shawarmar Shawarma ta gami da sunkutar ledar agwaluma gabaki ɗaya. Da sauri ta yunkura tana tura cikinta wanda zuwa yanzu har ya shige watanni 6. Kicin ta je ta wanko musu, ta miƙa Rahama da ta ce za ta sanya musu a firij ta ɗan yi sanyi kafin su idar da sallah. Bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i, bayan kamar yadda yake yi ka'idarsa idan ya shiga masallacin sallar magariba bai fitowa sai ya yi isha'i, muddin ba wani abu ba ne mai girma a gabansa ba, zama yake yayi ta karatun alƙur'aninsa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.